Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaman Idda, kashi na 14 na marubuciya Zara Bukar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar ku manta dai labarin gaske ne. A kishin gide ta iske umman tana waya tana kirkira dariya. Fuskar ta kaɗai zaka kalla ka tabbatar da tana jin daɗin wayar da take. Sai wani jijjiga ƙafarta take yi cike da nishaɗi. Har za ta juya sai kuma ummanta ya fito ta da hannu alamun ta dawo. Jiki ya sanye ta da ta zauna gefen umma. Sallama umma ta yi da alhajin nata da alkawarin za ta kira idan ta sallami Sa'ada. Shi ma cike da shauƙi ya ce ta bawa Sa'adan su gaisa. Ba dan taso ba ta karɓi wayar, zuciyarta a cunkushe ta gaida shi. Bai wani fahimci komai a muryarta ba ya sake yana amsa gaisuwarta. Har ƙoƙarin janta yake yi a jiki yana tambayar ta abubuwan da take so. Kai tsaye take ba shi amsa, ita ba ta son komai. Umman nata ce ta zungure ta, amma ta take ta kamar bata san tana yi ba. Har sa kare gaisuwar ta mika wa Umar wayar ta karɓa ta nema ta kallon kin kyauta. A hankali ta ce, "Umma, magana na zo mi fa." Ta gyaɗa mata kai haɗe da bata hankalinta. Ta ci gaba, magana auren nan. Baki gani ya dace a ce kin bari kin fara aurar da ni ba sannan sai ke ki kalle ni fa, shekaru 22, shin a nan zaki bar ni kaɗai ki tafi gidan miji ko kuma nan zaki tare? Umman ce ta mata kallon lalle wuyan ki ya isa yanka. Ta ce, In fasa aure saboda ke ko saboda baki samu mijin aure ba ko me? Kin so ki yi auren ne? Ai ke kika tsaya jiran miji mai kyau ko? Wa ya faɗa miki an damu da kyau yanzu? Nauyin asusun bankin ka da kalar sitiyarin da kake juyawa ake dubawa, amma ke kin kasa fahimta. To bari ki ji, aure dai ba zan fasa ba, kuma a nan zan tare ba a gidan mijina zan tare. Kuma ba a nan zan tare ba, a gidan mijina zan tare tare kuma da ke. Baki san dalili ba, baki san manufar yin auren ba, amma duk nan kusa bana hangen akwai abin da zai dakatar da ni daga yin auren nan, ko don cikar burina na mallakar abubuwan da nake so na mallaka. Da kuma burina na son mallakar Hajiya Mu'tasima. Ta ƙara she faɗa fuskar ta ɗauke da wani irin kafirin murmushin da ba za ka tantance me yake nufi ba. Da sauri ta dubi umman tata, ta sani ta san wace ce mahaifiyarta, tunda ba so ɗaya ba ba so biyu ba ta sha arba da ita tana aikata abin da take aikatawa. Sannan ƙawayen umman sun sha kawo mata hari, amma abin da bata fahimta ba, to wa ummanta za ta aura, matar ko mijin? Sannan idan bata manta ba, ai ta san Hajiya an ɗaura musu aure da umman, to rabuwa suka yi ne? Sannan ana nufin agolanci za ta je gidan su Sa'id kenan. Ina ta dubi umman ta ce, to wa zaki aura a cikin su, matar ko mijin? Sannan ina Hajiya Lubuna? Kuma kina nufin agolanci zaki je da ni? Umma ce wani irin murmushi ta dubi Sa'ada ta ce, ke yarinya ce har yanzu baki san me duniya take ciki ba. Mijin zan aura a zahiri, amma a baɗini matar na aura Hajiya Lubuna. Hajiya Lubuna kuma ta samu wata yarinyar. Kin sani da kishi, ni kuma na kashe yarinyar ta dalilin haka ta sake ni, ba ma tare a yanzu. Tambayar ki ta ƙarshe kuma, i da ke zan je, zaki je ne a matsayin yar gida ba agola ba. Ta girgiza kai tana duban umman tata ta ce, ba zan bi ki ba, in dai kin zaɓa auren to ki je ke kaɗai, amma da gidan ubana ba zan je na yi agolanci a gidan wasu ba, kuma gidan wasu ma saurayi na da yake buƙatar aure na kin je kin auri mahaifin shi sanan a wulaƙanta ni. Ni ba na so gaskiya, na tsani wannan auren kuma na tsani wannan mummunar ɗabi'ar taki. Ta miƙe ta fice daga ɗakin a guje ba tare da jin kiran da umman tata take faɗa mata ba. Ɗage kafaɗar ta umman ta yi irin ke kika jiyo, aure dai babu fashi, haka agolanci ma babu fashi. Ɗakin da ta nufa a guje ta fada kan gadonta ta dafe kanta da ke niyyar rabe mata biyu. Tana ta jujjuya maganganun da suka yi da umman tata. Ta rasa wani irin tunani ma ya dace ta yi. Haka aka ci gaba da shirye-shiryen biki. Umman bata kuma bi ta kanta ba, harkokinta kawai take yi ita da shedanin ƙawayenta. Har ranar da aka ɗaura aure, biki ne da aka yi na manyan mata masu ganin gabansu. An sha shagali dan har kwana aka yi shagali. Domin kuwa nan suka kwana suna tsiyatakunsu a cikin gidan. Haushi da takaici irin na manyan mata ya sa Sa'ada cikin takaici ta bar gidan, domin kuwa bata ma kwana a gidan ba.
Haka aka sha shagali. Bayan sati amarya ta tare. Duk yanda Nuriya ta ƙi, ita ba za ta je gidan ba, haka uwar ta tilasta ta. Dole ba dan taso ba ta bi ta suka tare a ɓangaren da aka gyara wa umma. A nan suka tare, aka ba ta ɗaki ɗaya babba mai komai da komai na jin daɗi. Fushi sosai ta ɗauka da umman tata ta auri zaman ɗaki. Ko da wasa ba ta fitowa sai ta ji yunwa, shi ma da ta fito ta sauke idanuwanta akan umman tata take ƙara tamke fuska. Domin kuwa ko gaisuwa ba ta samu ta musu, take wucewa kicin ta yi abin da za ta yi ta fito. Da abin da take kuma uwar tsafta saka mata idanuwa. Lokaci ta bata, ta fi so sai ta fara samun Hajiya Mutasima ta shigo hannunta sannan za ta gyara wa 'yar ta zama. Bata nemi komai ta rasa a gidan ba sai farin ciki. Waye kanta take yi har yau kuma da suka cika wata ɗaya da sati 2 da tarewar umman nata. Bata haɗu da Sa'id ba. Duk hanyar da ta san ma zai bi ta toshe, ba ta so su haɗu. Sosai take ji a ga halin umman nata da kullun ƙara ta'azzara yake. Kullun da kallon macen da za ta zo gidan ta kwana. Abun mamaki kuma kamar Alhaji bai san me yake faruwa a gidan ba. Umma ta mallake gidan tsaf sai abin da ta ce, duk da ba ɓangaren su ɗaya da Hajiya Mutasima ba, amma haka ta tilasta Alhaji ya tilasta Hajiya Mutasima, duk da ita ce uwar gida kuma a girme ta girme Umman Nuriya. Haka take zuwa ɓangaren ta ta mata girki, shara da mofin, wani lokacin har da wanki, duk akan umarnin mijinta. Ita kam tana ganin rayuwa, don wani lokacin da gangan Umman Nuriya za ta kira ta kai tsaye kuma ta ce ta shigo ta iske su a ɗaki ita da wata, babu kaya a jikinsu ba kuma za su fasa abin da suke so ba. Ko da wasa umman bata taba nuna tana sha'awar Hajiya Mutasumar ba, harkokinta kawai take. Baiwa Allah duk ta bi ta rame, ta shiga damuwa, ga bakin ciki miji, ga kuma na kishiya, ga badalar da ake tilasta mata gani. Lokaci kankani komai ya canja na rayuwar gidan. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana. Nuriya tun tana ɓoye kanta a ɗaki har ta gaji ta saki ranta ta ci gaba da harkokinta. Babu kuma abin da ya sauya sai ma ci gaba da umman Nuriya ta yi, domin kuwa ta samu nasara akan Hajiya Mutasima, ta ci nasara akan ta. Dan wani lokacin ma a ɓangaren su take kwana. Wata irin soyayya da shakuwa suka kulla a tsakanin su, duk kuma da wasu abubuwan na wahala da kaskanci Hajiya Mutasima ke yi. Yanzu duk umman Nuriya ta hana ta gabaki ɗaya ma sai ta bar mata mijin ta fita harkar shi. Abin da take so kuma ta samu. Bai ji daɗin hakan ba, amma da ya tunkare ta da magana sai take mishi barazanar idan ba zai iya zama da ita ba to ya sake ta. Hankalin shi ne ya tashi ƙwarai da gaske, ya ta bata haƙuri, haka suka ci gaba da zama. Sai dai ta daina kwashe-kwashen mata. Yau Hajiya Lubuna ta kawo mata ziyara da kuma aibi na gayyatar ɗaurin aurenta da wata matar ɗan majalisa. A ɗakin suka kulle. Duk da sun rabu rabuwa ta wulakanci, amma hakan bai sa da suka haɗu ba, da suka haɗu kuma sai suka dawo ruwa. Domin kuwa duk wannan wulakancin da suka yi wa juna sai ga su sun ci gaba da masha'a su. Sai da suka gama abin da suke tukunna ta fito mata da aibi ta mika mata, ta karɓa ta a karanta ta ajiye, ta dubi Hajiya Lubuna da wani irin yanayi a fuskarta. Hajiya Lubuna ne ta dube ta tana jiran jin me za ta ce. Ta sauke ajiyar zuciya ta labarta mata komai game da Hajiya Mutasima da shirin da take na ɗora musu aure. Hajiya Lubuna ce ta dube ta ce, to me kika tsaya jira? Da zafi zafi akan doki ƙarfe fa, tunda ta fara gurgewa a harkar nan ki maza ki wub da ita kafin tafi karfinki, dan irin su idan suka kile wallahi sun fi mu da muka daɗe a harkar ƙwarewa da kuma iya shege. Umma Nuriya ce ta ce, abin da nake tunani kenan, sai dai inda matsalar take yaronta akwai wani yaronta Sa'id ya saka mun ido fiye da tunaninki. Shumi ne yaron, shine ke son Nuriya, ni kuma ko za a mutu ba zan yarda ta aure shi ba. Hajiya Lubuna ce ta dube ta tana jiran jin hujjar da za ta faɗa. Ta ci gaba da cewa, ya gan mu ranan nan ni da mahaifiyar shi muna masha'an mu. Ban wani damu ba dan tunda yata ta ganni to me zan ji wani ɗarɗan ɗan kishiya ya ganni da uwar shi. Matsala ɗaya ce na kwaɗe da yaron, ina son shi ma na ji ya yake. Kuma ta ƙarfi da yaji nake son tirsasa shi tunda dai ba zai yadda ya bani haɗin kai ba kwata-kwata. Shi bai san na san shi ne yake son Nuriya ba, ita kuma ba ta son shi. To ban san ya zan yi ba. Hajiya Lubuna ce ta dube ta ta ce, ke ki ce ke kwaɗayin naki ma har ya wuce min shiri. Ga ki da Mahaifin shi kina aure, ga maman shi kina so ki aure ta, ga kuma ɗan gida. Watan shi ma har kin rasa yadda zaki ki ja ra'ayin shi. Abin gaskiya da mamaki. Umma Nuriya ce ta tagumi tana tunano to ko shi ma ta je mishi a yi mishi asirin ne kamar yadda ta yi wa uwar da uban. Idan ba haka ba tabbas ba ta da wata sauran mafita. Su ma da ba dan asirin ba ta san da bata isa ta shawo kansu ba. A sanye ta duba Hajiya Lubna za ta yi magana, kiran waya Hajiya Lubna da aka yi ya katse ta. Ta ɗaga wayar tana sallama. Tsaye take a kicin tana dafa indomi, earpiece ne a kunnenta, tana jin kiɗa kamar an ce ta ɗago fuskarta ta duba harabar gidan ta hango Sa'id. Tafiya yake cike da sassarfa, daga yanayin fuskar shi in zaka tantance zaka tabbatar da yana cikin bacin rai. Tunda ta zo gidan sai yau ta saka shi a idanuwanta. Idan idanuwanta ba ƙarya suke mata ba sai ta ga yayi wata irin ramewa ya ƙara baki. Wani irin kafirin tsaki ta ja ganin yadda munin shi ya ƙara fitowa a idanuwanta. Ta cije leɓe tana duban kanta daga ƙasa har sama. Wai ita wancan zai ce yana so. Ta ja wani tsakin takaici ta juya ta ci gaba da girkinta. Tana jan tsaki. Ita shafta ma manta da shi cikin rayuwarta. Duk da suna gida ɗaya kuma suna ƙarƙashin kulawar mutum ɗaya, wato mahaifin Sa'id ɗin. Har ta kammala girkinta ta juya plate ta fice ta nufi ɗakinta. Ɓacin ranta na ƙara ninkuwa idan ta tuna kalmar so da Sa'id ya furta mata. Sai ta ji kamar ta haɗiye zuciya ta mutu. Sauke wayar Hajiya Lubna ta yi bayan ta gama amsa wayar ta duba Umman Nuriya da ta doka tagumi tana tunanin mafita. Ta ce yanzu meye mafita? Ta gaggarfa ajiyar zuciya Umman ta saki tana cewa ina tunanin kawar da uban shi ne. Idan na kawar da shi kin ga uwar da ɗan duka za su zama mallaki na. Ni dukiya bata dame ni ba, abin da na sani kawai in ji daɗi in faranta wa zuciyata da abin da ta kwaɗaita da shi. Hajiya Lubna ce ta girgiza kai ta dubi Umman ta ce kin san fa ba mafita bace kawai, me yasa ba za ki fasa kashe shi ba? Amma kuma idan kin ga hakan shine ki komai. Amma ni ina ganin ya kamata ki riƙa yin abubuwa daidai, amma fa banda kisan kai. Tace to meye mafita? Wallahi yanda na kwaɗaiti da yaron nan ko gawar shi ce sai na kwanta da ita, idan ba haka ba tabbas zan iya mutuwa. Dafa ta Hajiya Lubna ta yi tana cewa akwai mafita, akwai mafita da yawa, sai wacce kika zaba. Ta kamo kunnen Umman ta rada mata wata magana. Da sauri Umman ta zaro ido cike da farin ciki ta rungume Hajiya Lubna. Da abin da suka tattauna kuma a kunnen Nuriya da ke tsaye bakin ƙofa. Abin bai wani bata mamaki ba, domin kuwa ta san wace ce mahaifiyarta. Dage kafaɗa ta yi irin bai dame ta ba, ta juya ta fasa shiga ɗakin. Kwanaki ne suka ci gaba da turawa gidan su Sa'id, abin ya karasa lalacewa matuƙa. Shi ma a ɓangaren shi duk ya wani firgice. Ga neman Nuriya, ga masifar da yake gani tana faruwa a gidansu, kuma abin mamaki babu mai iya tankawa. Kirikiri umman shi ta zama yar neman mata, mata uban shi ma ita ma haka take, kuma dan tsabar kwarewa ma a tare suke sabgokinsu suke sakarcinsu a cikin gidan. Abban ya zama wani solo biyo, duk ya firgice baya iya tsawatar musu. Abun ba ƙaramin damun shi yake yi ba. Mummunar ranar da ba zai taɓa mantawa ba. A gajiye take yau, tun jiya da daddare suke abu guda ita da Ummar Nuriya ta ki saurara mata. Ita kuwa Baba Sa'id tun tana mamarin abun har abun kwata-kwata ya dame ta, gashi ba za ta iya tsawatar mata ba. Sauri sauri ya fito, shab ya manta abban shi ya bashi sako ya kaiwa amaryar shi, amarya Abba wacce yake jin duk duniya babu wacce ya tsana irin ta. Haka ya nufo ɓangaren fuska a cunkushe, kai ka ce bai taba dariya ba tunda yake a duniya. A harzike ya tura ƙofar falon, shiru babu ma alamun masu ɓangaren sun tashi. Ya buga tsaki ya dan na ya zauna saman tosita yana jiran fitowar wani. A hankali kuma sai ya fara jin kamar motsi a kicin. Motsi dai sosai kamar ana aiki, ya miƙe ya nufi kicin ɗin da nufin kowaye kawai ya bashi saƙon. In matar gidan ta fito sai a bata. Mace ya gani a tsaye wacce da alamu ya nuna matashiya ce, ya dan zaro ido kar dai a ce, sai kuma ya maza ya kauda tunanin Nuriya. Nuriya ce da ta ji alamun mutum an shigo kuma ba a yi magana bai sa hankali a hankali ta juyo tana zuba tafasasshen ruwan zafin a kwaf da za ta haɗa ti. Turus ta ja ta tsaya a ganin sai da gabanta da shi ma ya mutuwar tsaye na ganinta kuma a cikin gidansu a ɓangaren amaryar baban shi. Mai neman mata kuma da maza. Me ta zo yi gidan? Ko ita ma irin ta ce? Da sauri ya girgiza kai ya nufe ta yana washe bakin farin cikin ganin ta Ya shafe bakin cikin da ya shigo da shi. Gabaki ɗaya ita ma still ci gaba da kallon shi ce, tana ganin yanda yake ƙara sauri. Nan ta ajiye kofin ta fara watsa mishi wani kafirin kallo. Bai ko damu ba har ya ƙaraso inda take, ya ja ya tsaya yana wani lumshe ido. Ya rasa ma me zai ce da ita, da wata tambayar zai fara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.